Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. A Najeriya, hukumar NCDC ta sanar da barkewar cutar kwalara da zuwa yanzu ta kashe mutane 30 a sassan ƙasar. Sabuwar Majalisar Afirka ta Kudu na shirin zaɓen shugaba a yau Juma'a bayan rantsuwar fara aiki. Musulmi fiye da miliyan 1.5 sun faro ibadar aikin hajji a ƙasa mai tsarki. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Bankin Duniya ya bayyana damuwa matuƙa kan yadda matakan tsaurar manufofin kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN ke ɗauka zai haifarwa tattalin arzikin ƙasar, wato ba zai haifarwa da tattalin arzikin ƙasar ɗa mai ido ba. Yana mai cewa matakan ba za su kawo sauƙi a game da hauhawar farashin da ake gani ba. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto.
A rahotonsa kan makomar tattalin arzikin duniya da ya fitar a ranar Laraba, Bankin Duniyan ya ce ɗin hatsarin da tattalin arzikin Najeriya ke fuskanta shine yadda manufofin da take tsaurarawa suka gaza daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Rahoton ya yi hasashen cewa bunƙasar tattalin arzikin Najeriya zai ci gaba da kasancewa a cikin yanayi na ba yabo ba fallasa, wato akan kashi 3.3 a wannan shekarar da kuma kashi 3.5 a shekarar 2025. Ana sa ran ɓangaren tattalin arzikin ƙasar da ba na man fetur ba ya ci gaba da haɓaka, kuma bunƙasar ɓangaren man fetur zai daidaita a yayin da ya koma aiki yadda ya kamata. Bankin Duniya ya kuma duba batun da ya shafi basuka a yankin kudancin Saharar Afirka, wanda ake sa ran ya ci gaba da karuwa a tsakanin lokacin da aka yi hasashen. Rahoton ya kuma ce idan kuɗaɗen ruwa suka ci gaba da kasancewa a can kololuwa, kuɗaɗen ruwa da ƙasashe na yankin Afirka ke biya na basukan da suka ciyo na iya karuwa.
To a gaishe da Michael Kuduson. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta buƙaci ƙungiyoyin ƙwadagon ƙasar da su yi nazari kan illar da buƙatar da suka shigar ta ƙara yawan mafi ƙarancin albashin ma'aikata zuwa naira 250,000 ka iya haifarwa ga tattalin arzikin ƙasar. A cewar gwamnatin, ba za ta iya biyan mafi ƙarancin albashi kan wannan adadi da 'yan ƙwadagon suka shigar ba, face sai idan hakan zai kai ga asarar ayyukan kaso mai yawa na ma'aikatan ƙasar. Har zuwa yanzu dai gwamnatin Najeriya ta tsaya kai da fata game da matakinta na biyan naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi, daidai lokacin da 'yan kwadagon ke cewa ko da ta yin ya kai naira 100,000 ba za su aminta da shi ba. Hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa a Najeriya NCDC ta ce mutane 30 ne suka rasa rayukansu sanadiyar cutar amai da gudawa daga tsakanin ranar 1 ga watan Janairu zuwa 11 ga watan Yunin da muke ciki. A cewar sanarwar da hukumar ta fitar, an samu bullar cutar ne a ƙananan hukumomi 96 na jihohi 30, yayin da a jihar Lagos kaɗai mutane 5 daga cikin 60 da suka harbu da cutar suka mutu a ƙasa da sa'o'i 48. Farfesa Isa Abubakar Sadiq, masanin kiwon lafiya a Najeriya, ya bayyana irin matakan da ya kamata a ɗauka don daƙile wannan cuta.
Musamman yanzu a damuna, idan aka yi ruwa, musamman ya zo da ɗan ambaliya, yana iya ɗiban ruwa, watakila ruwan nan da kashi, ya sa a cikin rijiya, mu kuma mu ɗebi ruwan nan mu yi amfani da shi. Haka wanda suke amfani da ruwan kogi, su kuma idan sun samo ruwan nan, yana da kyau a tafasa ruwan nan kafin in ya yi sanyi a yi amfani da shi wajen sha ko kuma wajen girke-girke. Abinci da za a ci, a tabbatar an dafa shi sosai. Akwai irin kayan marmari ko kuma ganyayyaki da ba a dafa su kafin a ci, to yana da kyau a wanke su sosai, idan ana da vinegar a wanke. Amma kuma dai in aka tabbatar wannan cuta ta zama annoba a wuraren da muke, to yana da kyau ma a ƙauracewa irin waɗannan abubuwan. Duk wani abu da an san ba a dafa shi, domin damuna yanzu da ta zo, matsalolin da muke da su na gudanar ruwa za su sa a yi ta samun ambaliya, suna gurɓata mana ruwan da muke sha. To irin haka ne za a rage.
Kalaman Farfesa Abubakar Sadiq. Alkalin kotun yaƙi da rashawa da kuma ayyukan ta'addanci a Jamhuriyar Benin ya bayar da umarnin ci gaba da tsare 'yan asalin ƙasar Nijar su uku, ciki har da mataimakiyar shugaban kamfanin WAPCO da ke kula da bututun mai da ya haɗa ƙasashen biyu. Kimanin mako ɗaya da ya gabata ne jami'an tsaro a birnin Sèmè-Podji kusa da birnin Cotonou suka cafke 'yan ƙasar ta Nijar biyar bisa zargin cewa sun shiga harabar cibiyar loda ɗanyen mai ba a kan ka'ida ba, kuma bayan gabatar da su a gaban sa jiya ne wato alkalin ya saki biyu daga cikin mutanen, yayin da ya bayar da umarnin tsari sauran tare da bayyana ranar Litinin mai zuwa 17 ga wannan wata don yi musu shari'a. Wani harin 'yan ta'adda ya halaka mutum shida daga cikin jami'an da ke tsaron bututun man Nijar da ya ratsa Jamhuriyar Benin su akalla shida, harin da ke matsayin makamancinsa na farko da aka gani tun bayan da aka faro tsamin alaka tsakanin ƙasashen biyu makwabtan juna. Kawo yanzu babu wata ƙungiyar ta ɗauki alhakin wannan hari, sai dai a baya ƙungiyar UFPR ta yi barazanar kai har-hare kan cibiyoyin man ƙasar ta yankin Sahel. Ƙaƙƙarfar guguwa ta karya wata daɗaɗɗiyar bishiya da ke taka muhimmiyar rawa ga harkokin al'umma na addinin gargajiya a Jamhuriyar Benin. Bishiyar ta kasance wata cibiya ta ayyukan tsafe-tsafe ga al'ummar garin Wida, a yanzu dai ta zama tamkar ba a taɓa ginta ba. Nasiru Sani na ɗauke da ƙarin bayani.
Bishiyar dai wata babbar alama ce mai daɗaɗɗen tarihi akan al'adun garin Wida, inda babban jagoran addinin gargajiya na ƙasar Benin Oscar Catenon ke cikin ɗimuwa bayan kwanaki 10 da faɗuwarta. Wannan makekiyar bishiyar da ta shafe shekaru aru-aru a matsayin dandalin ibadar gargajiya na mabiya addinin voodoo a birnin na Wida ta taɓa zama cibiyar cinikin bayi a wancan lokaci na safarar su. Faduwar bishiyar a daidai wannan lokaci ya sanya mazauna garin na Wida na ganin dukkanin wata harka ta tsafe-tsafe da ke gudana a wannan yanki ta ruguje, kasancewarta alƙiblar su. Garin na Wida muhimmin wurin yawon shaƙatawa ne a ƙasar Benin ga masu addinin gargajiya wato voodoo da kuma tarihin cinikin bayi, wadda gwamnati ke ci gaba da inganta garin don zuri'ar bayan wancan lokaci su riƙe ziyarta. Addinin ya samo asali ne daga masarautar Dahomey wadda a yau ake kira Benin da Togo, kuma har yanzu ana yi ne tare da addinin Kirista a yankunan bakin teku kamar Wida, inda ake tunawa da cinikin bayi a kusa da ƙaramin garin da ke bakin teku.
Yau Juma'a sabbin 'yan majalisun Afirka ta Kudu da aka zaɓa a ƙarshen watan jiya yayin babban zaɓen ƙasar za su yi rantsuwar kama aiki tare da gudanar da zama na musamman da zai kai ga zaɓen shugaban ƙasa a wani yanayi da ANC ke fatan ci gaba da riƙe madafin iko. Gwamnatin Kenya ta gabatar da kunshin kasafin kuɗin ƙasar na bana ɗauke da ƙarin sabbin haraji da gwamnati ke shirin fara aiwatarwa ga al'ummarta waɗanda ke fama da matsin rayuwa da kuma hauhawar farashi. A yau Juma'a 14 ga watan Yuni, wanda ya daidai da 8 ga watan Zulhajji a kalandar Musulunci, wato miliyoyin mahajjata suka faro ibadar aikin hajji a ƙasa mai tsarki, inda ake sa ran za su gama a ranar 13 ga watan. Sheikh Isa Bawa Mai Shinkafa, malamin addinin Islama, ya yi mana ƙarin bayani a gaba da wannan gagarumin aiki da mahajjatan suka faru a yau.
Yana da matuƙar girma sosai da sosai, yana daga cikin filoli, ginshiƙan filoli na addinin musulunci, wanda har idan Allah subhanahu wa ta'ala ya baka ikon zuwa aikin hajji baka je ba, to lallai zaka samu matsala da Allah madaukakin sarki. Wa man taraka al-hajja fallahu hasb. Duk wanda kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi ikon zuwa aikin yin hajji yaki da kankan, Allah ya ce wannan ku banne da shi kawai. Kaga Allah kaɗai ya san me zai yi masa, Allah kaɗai san ukubarsa. To saboda haka aikin hajji tana da matuƙar mahimmanci sosai da sosai. A aikin hajji ne Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko ƙasan duniya ya tambayi mala'iku yayin da bayi suke ɗawafi. Zai tambayi mala'iku, yubahi bihimul mala'ika, zai riƙa tambayan su yana mai alfahari, yana jin daɗin irin bautan da bayi suke yi mishi. Yana mala'iku alfahari, ciki a tambayan ma na alfahari Allah zai musu a wannan ranar, ya ce ma arada haula, shin wa'annan mutanen me suke buƙata? Sai mala'iku su ce ba abin da suke buƙata sai gafaranka ya Allah. Sai Allah ya ce to gabaki ɗayan su na gafarta musu. Ba a samun wannan sai a lokacin aikin hajji.
Kalaman Sheikh Isa Bawa Mai Shinkafa. Kotun Kolin Amurka ta yi watsi da kudirin da ke buƙatar tsaurara yin amfani da ƙwayoyin zubar da ciki a sassan ƙasar, hukuncin da ke matsayin gagarumin koma baya ga masu fafutukar yaƙi da dokar ta zubar da ciki. Tun farko likitocin da ke adawa da bayar da damar zubar da cikin ne suka shigar da kamfanonin magunguna gaban kotun. Labaran na zuwar maku daga nan sashen Hausa na RFI. Taken labarin wasanni kenan, muna kuma tare da Michael Kuduson.
To a gaishe ki, Azima.
An gaishe ka.
To a wannan Juma'a za a fara gasar cin kofin nahiyar Turai, watan Euro 2024 kenan.
Haka.
Kuma in an jima a yau dan za a barje gumi tsakanin mai masaukin baki Jamus da kuma ƙasar Scotland. To kamar da yadda muka yi bayani da Jamus dai babbar tawaga ce, kuma su 14 ta fafata a wannan gasa, ta ci kofin har sau uku. A gasar kofin duniya ko ita ma har wajen su uku ko huɗu ta ci, huɗu ta ci wannan gasa a 1954, 74 da 90 da kuma 2014. Wato wannan kamar dai kawai kusan abin nan da ake cewa za a kashe sauro da guduma kenan.
Wannan haka yake. Amma kuma sauran ka iya ba da mamaki ya zille ba.
Ai ba a rasa abin mamaki, saboda tawagar Scotland ɗin nan da kike gani, watan ita ma ta dawo kan ganiyar ta a shekarar tun daga shekarar 2021. Saboda haka tana iya kasancewa ɗan hakkin da karena
ke tsone ma ido.
To Borussia Dortmund ta raba gari da kocin ta Edin Terzic bayan da ya buƙaci ƙungiyar ta soke kwantaragin sa ba tare da ɓata lokaci ba. Wato shi abin da yake cewa shine ya shafi shekaru 9 a wannan ƙungiya a matsayin mataimaki da dai sauransu, idan aka yi jimilla shekaru 9 kenan. Saboda haka kamata ya yi a yanzu da za ta buɗe sabon babi ta buɗe da sabon koci.
Haka.
Bayaninsa kenan. To a Najeriya, hukumar ƙwallon kafar ƙasar ta sanar da sake fasalin tawagar ko kuma babban tawagar ƙwallon kafar.
To ai tawagar tana ta fama da abin kunya iri-iri.
Inda yanzu haka ta ce za a ɗauki koci daga watan wajen ƙasar, ba za a ɗauki bature kenan.
Saɓanin na cikin gida shi Finidi George da aka fara amfani
da ya an ga kamun ludayinsa, kuma abin bai yi armashi ba, saboda yanzu haka Najeriya tana dab da watan faɗuwa,
rasa damar tikitin zuwa gasar cin kofin duniya.
Cin kofin duniya. Wato yanzu shi ministan watsa labarai, watan ministan wasanni kenan, watan Sanata John Enoh, bayan taron da aka yi da shi a jiya ya ba da umarnin a ɗauki wannan mataki, saboda tun bayan da tawagar ƙwallon kafar Najeriya ta samu matsala ya ba wa ainihin wannan hukumar ƙwallon kafar Najeriya wa'adin sake fasalin wannan tawaga, kuma za a yi haka. Yanzu haka kusan a ce an rage ma Finidi George matsayi kenan a wannan tawaga.
Yanzu haka dai Najeriya na zawarcin koci.
A sosai, haka ne. Wato a yau a watan Agusta za a fara gasar cin kofin nahiyar Asiya amma ta mata, watan Women's Champions League kenan a nahiyar Asiya, kuma ta kungiyoyi 22 za su fafata a ciki, kuma duk wanda ta zo ta ɗaya za ta samu kuɗi da ya kai dala miliyan 1.300.
A kuɗin da yawa, an gaishe ka Michael.
RFI.
To a jira a jira kuma sai Umar Sani ɗauke da mabuɗin taskar mu.
Sashen Hausa na RFI na maraba da masu sauraronmu daga ko'ina a sassan duniya. Burinmu shine isar muku da sai har labarai daga ko'ina a sassan duniya baya ga shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Kuna iya garzawa shafinmu na intanet kan adireshin hausa.rfi.fr don karanta labaran da muke wallafawa, ko sauraron hirarraki da shirye-shiryenmu, ko ma kallon bidiyon da muke sanyawa. Haka zalika kuna iya ziyartar shafinmu na RFI Hausa a Facebook da kuma kallon bidiyon labaranmu na ƙarfe 5 da ke zuwa kai tsaye, baya ga ziyartar shafinmu na Instagram da manhajarmu ta Pure Radio. Daga cikin labaran da za ku iya karantawa a shafinmu akwai batun faro ibadar aikin hajjin bana a ƙasa mai tsarki, wanda mahajjata miliyan 1.5 ke shirin farawa. Akwai Kuma yadda Bankin Duniya ya gargaɗi bankin CBN a Najeriya kan manufofin da yake gabatarwa a ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar. Sai kuma samun ɓullar cutar kwalera ko amai da gudawa duk dai a Najeriya, wadda ta kashe mutane 30. Daga jamhuriyar Nijar kuwa, karon farko 'yan ta'adda sun kai hari kan tawagar jami'an tsaro da ke gadin bututun man da ya ratsa zuwa jamhuriyar Benin, tare da kisan jami'an tsaro shida. Sai kuma Senegal da ta zaftare farashin kayayyaki don sauƙaƙa wa tsadar rayuwa. Hallaude a shafinmu na Facebook muna ɗauke da bidiyon zakaran ƙwallon Argentina wato Lionel Messi da ke cewa ba zai taka wa ƙasar shi leda a gasar Olympics da ke tafi cikin watan gobe a Faransa ba. Ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na RFI don samun ƙayatattu kuma sayi har labarai daga sassa daban-daban na duniya. Ku bi RFI, ku more.
To wannan haka yake, ku bibi RFI ku more. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Mai sauraro, barkamu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na duniyar wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan makon zai duba ne kan ci gaban da wasan damben gargajiya ya samu a ƙasar Hausa.
Dan mai waje haini na kan da juji mai shan ruwa, kwatarnin kura ka zama babban kare abin sa rani, wai ko da mai kare gagata.
Wasan damben gargajiya dai ɗaya ne daga cikin dubban wasannin al'adu da ake da su a ƙasar Hausa. Kuma a lokacin baya mafi yawan waɗanda ke yin wannan wasa na yin sa ne don nishaɗi ko kuma nuna jarumta, ba wai don abin da ake samu daga cikinsa ba. Sai dai yadda zamani ke sauyawa, al'amura da dama sun sauya a wannan ɓangaren ta yadda a yanzu ya zama hanyar samun kuɗi ga masu gudanar da ita wannan sana'ar. Akwai ƙungiyoyi da dama da yanzu suka shiga cikin sabgar wasan dambe, wanda kuma haka ya ƙara mata tagomashi da ma jawo ra'ayin waɗanda ba sa.